Wane ne zai iya dakatar da Kylian Mbappe? Tambaya. Babu Barcelona, babu Alvarez, Atletico Madrid ta fitar da sanarwa. Gobe za mu ga ɗan wasa Rodri cikin tawagar Barcelona yana taka leda. Shin akwai faɗa tsakanin Mourinho da Vini? Ni zan ba ku amsar wannan tambaya. Idan Hector Fort zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ina ce makomarsa a wannan kaka? Ko Marc Casado zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan bazara kafin rufe kasuwar cinikayya? Ina fata yau kun ga Savinho a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Wace ƙungiyar La Liga kake so ka ga ta haɗu da Liverpool a gasar kofin zakarun nahiyar Turai 2026? To amma kafin na baje kolin kanin labaran, ku sauke manhajar Free Data App. Na ajiye muku link a comment section wanda zai taimaka muku zuwa Play Store domin samun data mai sauƙi da kuma mabambantan tsare-tsaren da kai zaka gamsu da su. Da irin wannan tasirin, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su iya samun ƙwarin gwiwa ganin kyakkyawar da suka taka yau against ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sociedad. Ci 4-1, Kylian Mbappe ya samar da ƙwallo uku, Jude ya yi assist biyu. Vini JR ne da assist da ƙwallo wa Federico Valverde ya samar da assist ɗinsa, Arda Güler da Bernardo Silva su nuna kansu. Idan ya kasance kun ɗauko haɗakar rating ɗinsu, zai kasance abin san barka, mafarkin kowace tawaga kenan ta nuna mafi tasirinta da ƙwarewarta domin karɓo maki uku da zai kasance ya taimaka mata. Wato ko dai kalaman Jose Mourinho suna kan layi, zai fitar da mafi kyawun ɗan wasa Jude, Vini JR har ma da Kylian Mbappe in dai har ya kasance a ƙasashensa an aikatar da haka. Ba dalilin da za a ce ba su iya ƙwallo tare ba, shi yana ganin dole akwai haɗakar da suke buƙata, zai iya nuna wannan tasirin ne ya kasance 'yan wasa suna ƙarƙashin sa. Zuwa wannan lokacin da mun ga alama da irin tasirin GA ɗin da kowa ya ba da in combine idan ka haɗa tsakanin su ƙwallo hudun da Real Madrid da doke Sociedad. Daga ɓangaren ɗan wasa Kylian Mbappe, idan muka ɗauko batun, sai ya kasance zuwa wannan lokacin an samar da gudunmawar ƙwallo 101 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tun zuwansa ƙungiyar. Idan muka ɗauko wani kundin na tarihi kuma, sai ya kasance 'yan wasa biyu ne kacal a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid waɗanda suka taɓa lashe takalmin zinari na gasar La Liga su uku jere. Kylian Mbappe ya yakan sau biyu, yanzu yana kan layin yin na uku. Ko zai kasance cikin jerin 'yan wasa su uku da suka taɓa yi su uku, zai zama abin duba idan mun haɗe da ku a comment section. Zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne Atlantico kawai ba sa so su siyar da Alvarez. Amma dai manuniya na nuna cewa za su iya barin ɗan wasan ya tafi ƙungiyar, musamman ma idan ya kasance ba league ɗin La Liga ba. Hakan na nufin kamar yadda rahotannin bayan kalaman president na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Laporta, Atletico Madrid sun mai da martani tare da cewa zero chance ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen siyan Alvarez. Ba ma ƙofar da su iya sayar da ɗan wasan. Amma dai idan ya kasance rahotannin da ke alakanta cewa ƙungiyar ta buɗe ƙofa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wajen sayar da ɗan wasan, zai kasance abin duba yayin da Alvarez a wasansa na farko magoya baya suka yi masa iyo. Wasa na biyu zai kasance tambaran da za su zama abin duba ina makomarsa kafin a rufe kasuwar cinikayya. Tabbaci daga rahotanni, Hansi Flick cewa ya ba da tabbacin Rodri zai kasance cikin tawagar 'yan wasan Barcelona domin fafata da Athletic Club. Abin duban da zai kasance a teburin faɗayen fatan 'yan Barcelona da zai kasance wani sautin da zai doki zuciyarsu Culers na buƙata. Rodri, Pedri, Rodri, Pedri. Gobe idan ya kasance an taka leda, wani abun duban makomar lissafin Rodri a wasan farko a ƙasar cin kofin La Liga. Cikin sa'o'i 24 da suka gabata, rahotanni suka tabbatar da cewa RB Leipzig ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin karɓar aron ɗan wasa Marc Casado. Sai dai babu wani amincewa ko kuma zuwa wani matakin da ke nuna ɗan wasan za a bada aransa. Zuwa yanzu dai yana cikin jerin 'yan wasan da ake iya ganin Barcelona za ta iya sayar da su, musamman bayan zuwan ɗan wasa Rodri. Na ɗaya daga cikin 'yan wasan da bai zama lallai ya samu cikakken damar samun mintuna masu yawa ba a wannan kakar ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick. A kan euro miliyan 8 aka cimma yarjejeniya tsakanin Real Sociedad da Barcelona. Hector Fort zai bar Barcelona ya koma Real Sociedad, yayin da Barcelona tana da kaso 50 cikin 100 na kuɗin da a sai da ɗan wasan nan gaba. Ko nawa aka sai da shi, Barcelona tana da kaso 50, sannan kuma Barcelona tana da damar sake siyan ɗan wasan nan gaba idan ta niyya akan kuɗi euro miliyan 20. Bisa yarjejeniyar Barcelona, ita take da ruwa da tsaki akan ɗan wasan ko da yana kasuwar cinikayya nan gaba. Hakan na nufin Barcelona ita take da iko akan ɗan wasan mafi rinjaye akan Real Sociedad. Bari na rufe muku da kundin ƙarshe. Balde ya buƙata yana so ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Duk da cewa akwai ƙalubalen cewa Cancelo shine zai fi samun damar taka leda sama da ɗan wasan. Wanda rahotanni a baya sun alakanta ɗan wasan da mabambantan ƙungiyoyin Premier League irin su Manchester United. Amma dai bayan tattauna da suka yi da Hansi Flick jiya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, sun samu fuskantar juna tare da amincewar ɗan wasan ya yarda zai zauna ko da a canji ne domin fafutuka ya mallaki wajensa. Kuma Hansi Flick a shirye yake ya ba da dama ga wanda ya kasance ya fi ba Barcelona gudunmawa tsakanin 'yan wasan. Sai dai zuwa wannan lokacin ɗan wasan ba shine 11 farko kuma bai da tabbaci akan haka. Cancelo shine ya kasance mamallakin wajen kawo yanzu, amma Balde zai iya yin yaƙi domin mallakan wannan gurbin ya kasance an danka masa shi a hannunsa maimakon ya bar Barcelona. Kun ga kenan lissafin barin Barcelona yanzu ya kau idan ma alakanta hakan da ake da ɗan wasa Lamine Yamal, abokinsa zai bar ƙungiyar ko kuma rashin samun damarsa. Zai kasance yanzu sun samu ƙwarin gwiwar zaman sa ƙungiyar tare da ci gaba da taka leda, ko da ya kasance a canji ne, at least zai samu wani ɗin kasancewa ɗan wasan bai bar ƙungiyar ba.